Karatunmu da ya gabata mun yi magana ne kan abin da ya shafi tasirin mafalki ga mazhabobi waɗanda muke da su, musamman mazhabobi guda huɗu, kuma mun faɗi kowane rawar da suke iya takawa ga abin da ya shafi mafalkin. Mun yi magana cewa idan aka kawo hukunci musamman gehen abin da ya shafi abinci, shi muka yi magana a kai, wato nama. Muka ce akwai naman da wasu mazhaba sun tafi akan cewa ba a cin shi, akwai wata wadda sun ka tafi akan cewa ana ci. To kasancewar waɗanda suka tafi akan cewa ana ci da waɗanda suka tafi akan cewa ba a ci, su malaman fassara mafarki sun ce shi dai nama in an ci yana nuna samun kuɗi, misali in an soya shi. To sai a cikin mafalkin mutum sai mutum ya yi mafalkin cewa ya ci nama, sai a ce mai wanga naman kaza ne. To wannan dabbar da aka ambatar mishi sai a koma sai a ga lalle dabbar nan akwai saɓani wajen malamai na fiƙihu kan cin halaccinta. To sai a diba shi wannan wanda ya mafalkin cikin waɗannan mazhabobin guda huɗu wacce yake a kanta. Idan an ka ga wadda yake a kanta kuma sai aka ce to su komi suka ce ga wannan dabbar, misali sai a ce sun ce haramun ce, sai shi ya yi mafalkin ya ci namanta. To su malaman fasara mafalki sun ce abinda a fasara mafalkin shi yana nuna cewa a shi wannan mutum zai samu wata dukiya, amma dukiya ce ta haram. To shi abinda muka yi karatunmu da ya gabata.
Ƙwarai haka shike.
Da yake abin yana da zurfi sosai, muna ɗan tattaɓawa ne kaɗan kaɗan ko ina don mu samu mu taɓo ko ina. To in Allah da yau karatunmu za mu yi magana ne kan watanni na musulunci da kuma tasirinsu ga wajen fassarar mafalki.
To kina hada watanni suna tasiri?
Suna da tasiri sosai wajen malaman fassarar mafalki, daga wata Almuharram har zuwa ƙarshen watanni duka suna da tasiri wajen malaman fassarar mafalki.
To.
Misali, malaman fassarar mafalki suna lura da watannin da abin da suka faru cikin watannin muhimmai a cikin addinin musulunci. Misali idan muka ɗauki wata Almuharram, sai mu ga cewa idan mutum mafalkin wannan watan ya kama, to sai malaman fassarar mafalki sai su ce a tambaye shi, a fara sanin shi awwa tukuna. Misali, in mace ce tana da ciki sai ta yi mafalkin watan ya fito, ko kuma a ce mata yau watan Almuharram ya kama, ko a ce mata ɗaya ga kaza ga watan Muharram ɗin. To sai malaman fassarar mafalki suka ce in tana da ciki yana nuna cewa in Allah ya yarda za ta samu ɗa namiji kuma wanda yake mai albarka.
namiji,
Saboda shi wannan watan na Almuharram abubuwa da yawa muhimmai sun faru cikin shi, aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma Annabi Isa. To idan ta yi wannan mafalkin sai a ce lalle wannan za ta haifi ɗa mai albarka. To haka kuma wanda yake yana cikin tsananin matsala, yana kilan huskantar jayayya tsakanin shi da wani mai mulki, suna ta rigima, ko kuma yana rigima da hukuma ko wani abu makamancin wannan, sai ya yi mafalkin wata Almuharram ya kama, malaman fassara mafalki sun ce zai samu rinjaye. Wannan rigimar ko da gwamnati yake yi, Allah zai taimake shi kanta.
Ya samu nasara.
Domin Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da Namaruzu ya jefa shi wuta cikin wata Almuharram ne. Mai haka nan kuma suka ce misali idan mutum mara lafiya ne, ba shi da lafiya, rashin lafiya ta yi tsanani sosai, sai ya yi mafalkin wata Almuharram ya kama ko kuma ya ga watan ya fita. To malaman fassarar mafalki sun ce shi ma kan shi yana nuna cewa kuran yiwa ciwon ne Allah zai ba shi lafiya, domin cikin wannan watan ne Annabi Ayyubu alaihi salam ya samu sauƙin wannan jarabawa ta cirutar da Allah ya jarabe shi da ita. To haka nan kuma suka ce mutum ne wanda yake yana tsananin saɓo, ko kuma ya san yana aikata wasu abubuwa waɗanda Allah ya hana, to sai mafalki wata Almuharram ya kama, to sai shi malaman fassara mafalki suka ce sai a fassara mishi da cewa tuba ne zai yi, domin cikin wannan watan ne Annabi Adam alaihi salam ya roki Allah tuban laifin da ya yi. To waɗannan abubuwan ne. Haka gidan yari, mutum yana gidan yari tsare kuma bai tsammani a fishe shi, yana ganin kamar dai wannan an riga an yanke mai hukunci ko kuma Wanda ya kai shi gida yana ganin dai abu na mai wahala a fitar da shi. To sai mafalkin wata Almuharram ya kama, malaman fasara mafalki sun ce a faɗa mishi zai fita. Domin Annabi Yunus alaihi salam cikin watan nan ne Allah ya fishe shi da cikin cikin kifin da ya haɗe shi a wancan lokaci.
Allahu akbar.
To don haka su malaman fassarar mafalki suka ce watanni na musulunci suna da tasiri wajen fassarar mafalki, kuma ana lura da muhimman waƙa'i, abubuwa da suka faru cikin wannan watan.